Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Da Wacce Ka Zo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Shiri ne da muke kawo muku wasu majibanta al'amura ko masu ruwa da tsaki domin tattauna wasu maudu'ai ko batutuwa wanda suke da alfanu ko kuma wanda suke kai suna komowa da kuma tasirin su ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara. A ƙungiyar ma'aikatan kotuna ta jihar Zamfara ta bi sauran takwarorinta na ƙasa wajen tsunduma yajin aikin sai baba ta gani, la'akari da hubbasa da kuma yunkurin da suka ta yi na ganin cewa an ba su 'yancin cin gashin kansu, musamman ba su kuɗaɗensu na gudanarwa kai tsaye bisa ga yadda kundin tsarin mulki sashe na 122 yayi da kuma ainihin gundarin doka ko kuma executive order da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya saka mu hannu na cewa a baiwa ma'aikatan ɓangaren shari'a da kuma ɓangaren sha'anin harkar majalisa cin gashin kansu da kuma ba su kuɗaɗensu na gudanarwa kai tsaye. Wannan al'amarin dai abu ne wanda an daɗe ana ta kai komo cikin shi, wanda ya sa ƙungiyar da sai da ma ta tinkari babbar kotun tarayya da ke Abuja shekara ta 2014, kuma suka samo hukunci wanda aka jaddadar da 'yancin su bisa kundin tsarin mulkin Najeriya, kuma aka umarci ɓangaren zartaswa da su aiwatar, amma abin ya ci tura. Yau muna shekara ta 2021, har yanzu ana inda ake. Bayan Allah nan sun ga lokaci yayi na su baiwa gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi kwana 21, wa'adi ya cika, babu wata hubbasa kuma mataki da aka ɗauka. Yanzu sun tsunduma yajin aiki, kotuna suna rufe, ba magana shari'a ko kai masu laifi domin musu hukunci. Wannan abun yana da illa da kuma tasiri ga rayuwar waɗanda suke mazauna gidan yari suna jiran hukunci da ma masu shari'u a kotuna daban-daban, kotunan musulunci da kuma conventional courts namu na turawa da muke da su. Haka yasa muka ga ya dace mu kira shugabannin ita wannan ƙungiyar reshen jihar Zamfara domin tattauna wannan matsalar, mu fahimci wai ina aka kwana, menene ɓangaren zartaswa ya kasa yi yasa suka ɗauki wannan matakin, wace illa matakin nan na shiga yajin aikin sai baba ta gani zai haifarwa, kuma meye makomar ɓangaren sha'anin harkar shari'a. Muna karɓar bakuncin shugaban ita wannan ƙungiyar ta reshen jihar Zamfara, Comrade Abdul Nasir Dan Baba Gusau. Allah bai muna maka barka da shigowa.
Yauwa, barka ka ji.
Suna na Anas Sani Anka, ni zan jagoranci gabatar da wannan shirin tare da abokiyar gabatarwa ta
Aisha Usman Ahmad.
Kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin gundarin shirin kai tsaye. Chairman, a kun tsunduma yajin aiki, kusan a ce ya kamata ku shiga kame yanzu, amma saboda hutun Easter yau dai kusan in ce formal kun shiga. Kuma yajin aikin nan ina ji an ce na sai baba ta gani ne. Wai ina aka kwana magana financial autonomy, wato 'yancin cin 'yancin gashin kanku na sha'anin kuɗaɗen gudanarwa, wanda ina ji shine babban dalilin da yasa aka kawo inda ake yau?
A'udhu billahi samiul alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala wanda ya sa aka samu mutane masu kishin kai waɗanda suke aiki na tawali'u, waɗanda suke aiki na al'umma, har suka ga ya dace su gayyace mu domin sauraron mu akan abubuwan da ke damun mu ko kuma abubuwan da muke ciki. Muna ma Allah subhanahu wataala godiya akan wannan. Wato tarihin yana da yawa, kuma wannan gidan talabijin naku ya yi laying foundation akan hali ko kuma yanayi wanda ake ciki akan wannan. Allah muna godiya. Wannan magana ta neman cin gashin kai na ɓangaren shari'a, judiciary, wato magana ce wadda yake tana cikin kundin tsarin mulki na ƙasa, sashe na 121 sakin layi na 3, wanda yake magana cewa a turanci, "All funds accrued to judiciary shall be paid directly to the head of courts." To abun tambaya a nan shine duk kuɗaɗen da suka jibanci harkar shari'a ga shugabannin hukumomin shari'a kai tsaye.
biya su ga shugabannin
To abun tambaya a nan shine, shin gwamnonin tarayyar Najeriya su ne shugabannin head of courts, ko dai judges, chief judges na tarayyar Najeriya na jihohi su ne head of courts? Wannan shine abun da ya dame mu, ya bata muna rai, yasa a lokacin da muka yi ta fafutuka a 2010, muka yi ta rubuce-rubucen takardu a gwamnatin wancan lokaci cewa to ai tun da abun ya zama haka, bari mu tashi mu je kotu. Sai muka je muka sa Attorney General of the Federation kara da kuma Attorney General of the States na jihohi guda 36 gami da na Abuja, cewa muna neman declarations a kotu.
Shin wannan sashe na 221, 121 sakin layi na uku, muna neman interpretation a kan shi.
121.
Shin mu fahimtar mu shine abin da wannan sashe yake nufi, ko akwai wata fahimta da an gare shi? Justice Ademola ya saurare mu. Duk attorney general din 36 da bakwai suna kotu a wannan lokaci. Aka saurare mu, babu wani counter affidavit da aka sa na jayayya akan abin da muka nema ko kuma abu wanda ya saba mu haka. A lokacin muka samu judgment a wannan kotu, ina ganin ranar 13 ga watan ɗaya shekara ta 2014.
shekara ta
Bayan mun samu wannan judgment, idan aka yi hukunci a kotu, matsayin attorney general na tarayyar Najeriya ko kuma na jiha, a matsayin na chief law officer, idan akwai jayayya ko kuma rashin gamsuwa akan hukuncin wannan kotu, abin da ya kamata sai ya je kotu ta gaba ya yi appeal akan wannan, wanda yake babu wata jiha a tarayyar Najeriya ɗaya wadda ta yi wannan.
wadda Ɗaukaka ƙararta.
Abin da muka ɗauka, to wannan abu da muke nema daidai ne, kuma haƙƙin ya kamata a ba da shi ga ma'aikatar shari'a, za a bayar. Ana nan aka samu canjin gwamnati, aka yi ta pursuing abun nan har ya kai ga shugaban ƙasar tarayyar Najeriya ya sa kwamiti, wanda yake wannan kwamiti ƙarƙashin shugabancin attorney general na ƙasa, Malami SAN.
Abubakar Malami.
Abubakar Malami SAN, wanda yake a lokacin president na shugaban ma'aikatan shari'a na tarayyar Najeriya memba ne na wannan kwamiti din, wanda yake sun haɗa report ɗinsu suka tai suka ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Bayan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya anshi report ɗin nan, an ɗauki watanni ya kai guda 8 aka yi studying ɗin report ɗin nan. Wannan shine dalilin da ya sa shugaban ƙasa ya ba da executive order a kan wannan abu da ake nema a wannan lokacin. Executive order ɗin nan an same ta 20 ga watan May 2020, wanda yake mun ɗauka cewa a lokacin za a implementing wannan abu. A cikin executive order ɗin nan tana magana akan cewa shi attorney general of the federations, babban lauyan ƙasa, ya tabbatar da cewa an sa an yi compelling na wannan order ɗin a ba da wannan 'yancin gashin kai na judiciary da kuma majalisun dokoki na jihohi a basu.
babban lauyan ƙasa,
Tun a wannan lokacin ba wata magana. Ana nan sai ga wani kwamiti daga ƙungiyar gwamnoni ƙarƙashin gwamnan jihar Sokoto, Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal, Wanda shi ma lauya ne, masani ne akan shari'a da kuma harkokin kotuna, wanda yake a lokacin suna ta taro na gwamnoni ya za a yi a daidaita abubuwan nan.
wanda shi ma lauya ne.
Mun ji sanyi lokacin gaskiya. To har zuwa halin da ake ciki a lokacin 12 ga watan March wanda ake ciki, babu wani abu wanda muka samu formally da gare su. Lokacin ita uwar ƙungiya ta ƙasa ta kira taro na zauri mafi girma, National Executive Council, muka je aka yi resolution number one cewa mun ba gwamnatin tarayya da kuma su gwamnonin jihohin tarayyar Najeriya wa'adi na kwana 21 su tabbatar da sun ba da wannan 'yancin gashin kai ga ma'aikatun shari'a na jihohinsu kamin wannan kwana 21 ta cika. Bayan na dawo daga wannan taro, kwana ɗaya bayan dawowa ta daga wannan taro, na rubuta ma sakataren gwamnatin jihar Zamfara takarda ɗauke da wannan communique da kuma abubuwan da wannan sanarwar bayan taro ya kunsa, cewa muna neman a bamu financial autonomy based on resolution da muka yi a national NEC. Na biyu, muna neman a bamu peculiar allowances namu waɗanda ba a bamu ba. Na uku, muna neman a yi equating basic salary na ma'aikacin shari'a na jihar Zamfara, domin halin da ma'aikacin shari'a yake a jihar Zamfara, ana ba ma'aikacin Zamfara basic salary naira 15,000,
Ma'aikacin shari'a.
Wai ma'aikacin gwamnatin jihar Zamfara ana ba shi basic salary ƙarami 15,000, while ma'aikacin shari'a ana ba shi naira 7,500 a matsayin basic salary.
Ina ka samu variation?
To wannan variation din ya samo asali tun 2009. Mun yi ta ƙoƙari, mun yi rubuce-rubucen takarda ta kai guda 200 a ofisin head of service, a kwamitoci kala-kala.
Mun rubuta mu executive governor tun lokacin Mahmudu Aliyu Shinkafi, mun rubuta mu His Excellency Abdulaziz Yari Abubakar, mun rubuta mu gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Duk wayannan hanyoyi mun bi wayannan matakai ɗaya bayan ɗaya. Akwai shaidu na takardu inda mun yi serving ɗin wayannan, sun sani. Muka rubuta ma Attorney General, Commissioner of Justice na jihar Zamfara, shine babban lauyan gwamnati.
Mai ci yanzu.
Mai ci yanzu. Mun rubuta mai wannan takarda, mun yi serving ɗin office ɗin shi. Akwai kwafi na shaida an ba shi wannan takarda cewa akwai wannan ultimatum da muka rubuta a wannan. Mun rubuta ma shugaban ma'aikata na jihar Zamfara wannan takarda cewa akwai wannan ultimatum da muka rubuta na kwana 21. Bayan rubuta wannan takarda da kwana 5, na sake tashi da kaina na je na nemi audience ɗin head of service a office ɗin shi. Muka zanna tare da executives nawa. Wannan shine halin da muke ciki. Saboda haka ku yi tabbatar da cewa kun yi wani abu kamin lokacin da wa'adin wannan abun zai cika. Ya ce lalle ba laihi, zai yi magana daga gehen gwamnati, za su yi wani abu, kuma in Allah ya so ya yarda za su waiwaye mu. Har halin da muke ciki yanzu ba su waiwaye mu ba. Na rubuta ma shugaban ƙungiyar kwadago na jihar Zamfara, na koka mashi kan halin da muke ciki, kuma wayannan takardu correspondence nasu na tura mashi. Akwai kuma hukuma wadda aka yi, ya kira mu mai meeting da su, kuma sun rubuta takarda based on resolutions na meeting din da muka yi, kuma sun yi serving office na head of service. Na rubuta ma Directorate of Labor Matters a Zamfara, wanda yake hukuma ce take da wannan abun nan. Mun ba su, kuma sun kira mu meeting da executives nawa, mun zo mun zauna, kuma su ma sun ce sun rubuta takarda sun tura ofishin head of service. Har halin da ake ciki yanzu, yau Talata 6 ga watan April, shekara ta 2021, babu wata takarda wadda muka samu daga gehen gwamnati ko wani abu, babu wani abu da muka ji daga ɓangaren su.
Tambayki sai mu
Mai girma comrade.
Still on judgment din.
Alƙalin babban kotun Najeriya da ke babban kotun tarayya da ke Abuja, Justice Adeniyi Ademola, ya ba da hukuncin cewa a baiwa ɓangarorin shari'a kuɗaɗen su kai tsaye ga shugabannin kotuna. Shin ina aka kwana?
Wai mi ma a content din judgment ɗin nan?
To.
Tsoro ya ba gwamnatin tarayya ko kuma?
Well,
Da gwamnatocin jihohi.
Ni iya ɗan ƙaramin ilimin da nake da shi da kuma irin sanin da nake da shi na shari'a da kuma kundin tsarin mulki da kuma irin gwagwarmayar da nake da ita ta hanyar gogewa kan harkar kwadago, abinda na sani shine a lokacin da aka ce kotu ta yi pronouncing na judgment, ta faɗi cewa ga matsayinta akan hukunci da ta yi. To a lokacin inda mu ne a hukuncin nan bai mu daɗi ba, da yanzu mun kai ƙarshe, saboda mu muke nema.
In appeal za ku yi haƙura.
Ko ma dai me za mu yi, da dai mun kai ƙarshen abun. To a lokacin da aka ba mu wannan judgment, mun rungume hannu, mun shirya makamanmu na za mu je next idan waɗannan mutane sun je contrary. To sai lokacin muke samun pre-information cewa Lagos State Government ta ce za ta yi appeal, ba ta yi ba. Aka ce Cross River za su yi, ba su yi ba. Aka ce me sunanta, Jigawa.
Zamfara za ta yi.
Za ta yi, ba a yi ba, a ba faɗi Zamfara ba. To tun dai daga lokacin har zuwa halin da ake ciki yanzu, babu wata jiha ɗaya cikin jihohi 36 gami da Abuja wanda ya ɗaukaka ƙara akan wannan hukunci da aka yi magana. Wannan hukunci, abinda muka je nema a kotu, mun je kamar neman tabbatarwa cewa shin wannan wai sashe da ake magana na 221 sakin layi na uku, shin maganar da yake na cewa duk kuɗaɗe waɗanda sun ka danganci ma'aikatar shari'a a ba da su zuwa ga shugabannin wannan yanki shashi na ma'aikatar shari'a, shin su wane ne shugabannin wannan ma'aikatar shari'a? Shin gwamnonin tarayyar Najeriya su a shugabannin ma'aikatar shari'a, ko chief judges na waɗannan jihohi su ne shugabannin ma'aikatar shari'a? Kotu ta ba da judgment cewa waɗannan chief judges da muke da su 36 gami da na tarayyar na Abuja su ne waɗanda at head of courts, su muke kira head of courts, su ya kamata a ba wannan. Roƙo na biyu da muka yi shine cewa to in dai har wannan abu ya haƙƙin mu ne ko mun cancanta, to muna so kotu ta tabbatar ta yi compelling Attorney General, domin shi babban lauyan gwamnati, shi zai ba gwamnati shawara, kuma shi zai faɗa ma gwamnati abin da ya kamata a sa ya yi compelling ɗin gwamnoni da kuma asusun tarayyar Najeriya na tattara kuɗaɗe su ba ma'aikatar shari'a 'yancin ta kamar yadda an ka saba. Ai can baya Ina iya tunawa 1999, 2000, sorry, zuwa 2001, I were independent a lokacin. Justice Lawal Garba shine chief judge a Zamfara.
Wanda a kotun koli yanzu ko?
Mu muke albashi da kanmu, mu muke yin duk ayyukan da suka jibinci ma'aikatanmu, welfare na ayyukan ma'aikatar shari'a da shi kanshi aikin shari'a din ya ci gaba. Akwai ma administration of justice a lokacin wanda yake it is compared manyan alkalai da ƙananan alkalai da mahukunta irin gehen 'yan sanda, ma'aikatan gyara hali na prison services. A lokacin ana haɗuwa, kowa ya kawo matsalolin da ake da su, to ya za a yi wannan administration na justice ya ci gaba. Ana yin wa'annan abubuwa da kuma gehen attorney general, wato babban lauyan gwamnati, duk ana haɗawa ana wa'annan abubuwa a lokacin.
To wai kuma da barin sama tambayar nan, wai me yasa kake ganin gwamnoni da kuma shugaban ƙasa suke tsoron baku autonomy? Shin wai kana ganin ba zargin da ake cewa in sun baku gashin kanku ba su ya tankwasa su, kuna ba su hukunci irin wanda suke so, la'akari da cewa mafi akasari political litigations aka samu zaka ga ana compelling saboda rashin yancin a tilasta ana yin abin da ba shi ba ne?
To a nan ni gaskiya ba zan ce komi ba. Dalili ko shine ban san menene mayan na gwamnonin nan ba. Ban san kuma dalili a hasashen inda
Wai bisa hasashe muke magana. Don ana ganin yanzu suna riƙe da ƙugunku ne, in sun ce ku yi mana kaza za ku yi, saboda in kun ƙiya akwai matsala, don akwai inda za su riƙe ku. Kana ganin ba suna wanda ga akala ba ne domin su yi amfani da ku wajen cimma burace-buracensu na siyasa?
Abin da yasa ba zan ansa ma wannan tambaya taka cewa eh ba, yanzu bari in baka misali da jihar da nake, Zamfara, inda nake shugabanci. A ina iya tunawa a lokacin His Excellency Abdulaziz Yari yana gwamna, mun yi wani yajin aiki na kwana 25. Muka zauna tare da shi lokacin da Garba Gajam shine Attorney General Zamfara State. Muka zauna da shi da manyan ma'aikatan shari'a din, muka zauna, menene matsalolinmu? Muka gaya mai ga abin da matsalolinmu, ga halin da muke ciki, kuma abubuwan da muke so. Matsala da one ta farko, abin da ake magana a lokacin, kuɗin gudanarwa na aikin ofis, abin da ake bayawa bai taka kara karya ba. A lokacin ko janareta na ofis a High Court of Justice ba a iya tada shi, ko jarida ba ka iya sayi. Abubuwa sun yi yawa, ga tahe-tahe, ga abubuwan aikin ofis. A lokacin aka samu
Ko a lokacin yana tuna miliyan 10 ake ba ku.
A ba miliyan 10 ba ne, ana dai ba da wani abu wanda bai taka kara ya karya ba. Daga baya baya mun zauna da shi.
Saboda ina na aka yi courtesy calls din, kuma na ji ana magana a je Sokoto a tambayoyi me ake yi.
Ba a je Sokoto ba, shi da kanshi shi da kanshi His Excellency Abdulaziz Yari a lokacin ya ce ya yi waya da gwamnan Sokoto, ya gaya mai cewa yana ba judiciary a lokacin naira miliyan 30.
Tsarin da Aliyu yake yi a lokacin.
Mu kuma lokacin ya ce zai deciding abin da zai ba judiciary don inganta aikin shari'a a lokacin. Kuma ko makaho ya zo ya lalaba ya duba, ya san an samu ci gaba a Zamfara. Misalin da zan baka na ɗaya, ka tai kotun Samaru ka diba. A kotun Samaru lokacin da jakkai da tumaki da awaki da komi ana aikin shari'a lokacin suna ciki saboda ba fence. Ana shari'a kwano kana ganin rana. In ana ruwa, ruwan sama suke zubowa wurin. Yanzu ka je ka diba standard wurin, air conditioner a wurin, kullum akwai generator wurin, an gyara aikin, an improving services. Ka je kotun da a Tudun Wada na wurin police station. Gada masu laifi da kowa nan suke zazzane ana zaune. Yanzu an yi fencing ɗinta, an gyara ta, an wuce wurin. Ka je magistrate ɗinmu ka gani. Duk magistrate ɗin da a Zamfara ba wadda ba a yi furnishing ba, wadda ba a gyara ba, wadda ko aikin structure na office ya gyaru, kuma aiki yana tahiya. Wannan shi alamar nuna cewa idan ita judiciary ɗin tana samun cin gashin kanta, za ga cewa akwai abubuwa da yawa da waɗanda za su ci gaba. Refer back a lokacin His Excellency Mahmud Aliyu Shinkafi, lokacin da muka zauna wurin daidaitawa akan yadda za a yi a inganta albashin ma'aikatan shari'a a lokacin. Abun da ya ce a yi na farko, shin wai alƙalanmu ma suna da mota hawa? Babu. Har muka gaya mai case ɗin da akwai alƙali wanda ya hau mashin tare da wanda wani criminal ya ɗauko shi, sun ka tsaya cikin daji ya buge shi.
Wanda zai mahukunci.
Shi a dalilin da yasa a lokacin ya ce duk alƙalan da na magistrate da shari'a ko judges ɗin a ba su motoci. Kuma yana nan is reflected, ya yi reflected a cikin circular ɗinmu mai lamba ED 12 2009, tana nan a establishment, wadda cewa dukkanin alƙalanmu bayan shekara huɗu huɗu a dinga canza musu motoci. Amma tun lokacin ba a canza ba. Akwai yanzu nan wurin ma na haɗu da wani alƙali, ƙasa yake yawo, bai da mota.
Ya cancanta a bashi mota by the virtue of his office da kuma appointment ɗin da yake da shi. Saboda na farko abin da za a duba, wani irin nauyi ne ma alƙalin yake da shi. Sannan na biyu, a dibi capacity na kujerar da yake rikawa, kujera ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ka diba capacity na alƙalin da yake riƙe a kotun magistrate, ka diba irin capacity ɗin irin abubuwa da cases ɗin da a gaban shi. Wanga ya kashe innate, wanga ya kashe matate, wanga ya kashe aboki ne, wanga ya watsa ma dan uwa ne acid, wanga barawo ne, wanga dan hoshi ne, wanga menene yake, kullum suna gaba ne, su ne yake mu'amala da su. Amma ta ka diba abun da albashin su da yan allowances ɗin da suke nema. Wannan yana cikin abubuwan da dole sai ka diba ka gyara kotu na alhamdulillah.
So yanzu kana nufin ka ce mai yanzu akwai alƙalan da ke zuwa kotu ƙasa ko saman babura a Zamfara?
Ai 2 over 3 ba su da abin hawa.
To yanzu kamin ta yi ma tambaya, bari in ji wa ma tambaya guda. Kun rufe kotuna. Yanzu ka san illa da kuma haɗarin da aka tattare ga rufe kotuna. Akwai inmates waɗanda suna awaiting trial, suna gidan yari. Shari'a ko kuma hukunci suke jira. Akwai masu ƙorafe-ƙorafe wanda suna son su tinkari kotuna. An rufe. Kun yi la'akari da illar da wannan yajin aikin zai haifar ga waɗanda ke neman a ba su 'yancinsu, wanda sanadiyar wannan aikin da yau kun yi aiki ila da an saki wani mara laifi.
Wannan gaskiya ne, wannan gaskiya ne,
To amma ga kun abin nan kuma kun ce sai baba ya gani.
wannan gaskiya. To ai kaga yanzu ka sanar da zaka mutu, to ba mu sanar da za mu koma aiki ba.
To amma me yasa ba ku tausaya masu wayan gaban Allah da a gidan yari, musamman kashi 2 bisa 3 na waɗanda aka kalgami gidajen yari a waiting trial su?
Ai mun tausaya, ai ba masu zaka duba ba. Yau na ga wani idoro yana biɗar declaration of marriage.
Kamar yadda declaration of marriage, aure zai yi.
Ya riga ya auren, yana so ya hita da mata ta yi waje, baya da hita, ba a yi musu visa sai ya kawo declaration of marriage. Wa zai bashi? High Court of Justice Registry a Zamfara.
Ta wannan ta yi mai daɗi, ana magana wanda a gidan yari.
Wai ina gaya maka, ai shi ma yana da haƙƙi ne.
Eh, amma dai ya za ka kwatanta shi da wanda a yanzu cikin yanayin da yana gidan yari zaune?
Yau akwai wanda an zaune gidan yari, haƙƙin shi yana kanwa,
Yana kan ku don kuna da haƙƙi a kai.
yana kan gwamnati, domin gwamnati ta yi biris, ta yi kunnen ƙashi da abin da an ka nema cikin kwana 21 wanda an ka ba gwamnati. Tana da jami'ai, tana da wakilai, tana da ma'aikata waɗanda dukkanin aikin da ta ba su su zo su zauna akan abubuwan da za a yi resolving issues ɗin nan za a iya yi. Ba a yi ba. Mu abin da ya kamata mu sanar da gwamnati, mu rubuta mu bata, we communicate to the government. Duk wayannan abubuwa kamin kawo yanzu mun yi considering din wayannan abubuwa, har general public mun ba haƙuri cewa ga lokacin nan recent letter ta wadda ni ta yi circulating shekaran jiya ta adjustment na kwana guda da aka samu, ta ba da haƙuri ga general public, tana sanar da lauyoyi da masu tu'ammali da kotu da wanda a tsare gidan yari da ma waɗanda za su zo da bukatu na musamman a kotu cewa su yi haƙuri, ma'aikatan shari'a na jihar Zamfara za su bi takwarorinsu na tarayyar Najeriya shiga yajin aikin sai ba ta gani sai radda suka samu financial autonomy ɗaya, peculiar allowances biyu, equating basic salary uku.
To masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Muka dawo za mu shiga zango na biyu na wannan tattaunawa. Shirin mu ne na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna tattaunawa ne akan yajin aikin sai baba ta gani da ma'aikatan kotuna a jihar Zamfara suka shiga, wanda umarni ne na ƙungiya ta ƙasa, da kuma illar da wannan matakin zai haifar ga sha'anin harkar shari'a da kuma yi wa waɗanda suke kargame gidajen yari adalci a jihar Zamfara. Ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa zango na biyu. Shirin mu ne na Dauce Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin Comrade Abdul Nasir Dan Baba Gusau, shugaban ƙungiyar ma'aikatan kotuna ta ƙasa reshen jihar Zamfara. Kuma muna tattaunawa ne akan wannan yajin aikin sai baba ta gani da suka shiga da kuma kalgame kotuna da suka yi, a wanda hakan zai haifar da illoli masu yawa ga sha'anin harkar shari'a A jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. So yi tambayar ki sai mu ci gaba.
Mai girma Comrade, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya wa wata exclusive order hannu.
Executive order.
Executive.
Executive order, sorry. Kan na umartar baiwa ɓangarorin shari'a kuɗaɗen gudunmuwarsu.
Gudanarwa.
Gudanarwarsu. To ina aka kwana?
Odan nan wai mi a cikinta? Sannan idan ga constitutional provision, me kawo order?
Eh, akwai.
Tunda constitution is clear.
Ai kai ɗan jarida dama kana son a yi maka filla-filla kan abubuwa.
Shine.
Wato sashe na 200, na 121 sakin layi Ƙaramin sashe na uku.
Ƙaramin sashe na uku.
Clearly ya faɗi maganan nan. Akwai sashe na 88, sashe na 66, duk dai akwai sasuka waɗanda suka yi karo da juna akan irin wannan. Ai dalilin da ya kai mu kotu, mu nemi declaration a kotu. Shin su wane ne head of court?
Aka ce muku chief judges.
Aka ce chief judges.
In ji Ademola Adeniyi.
Wa'annan kuɗi da ake bamu ake sawa cikin kuɗin jihohin tarayyar Najeriya. Me yasa ba a yi respecting wancan sashi ba, ba a ba da su ba? Babu wani lauya a cikin kotu wanda ya tashi ya kalubalanci wannan magana. A wurinmu abin da muke magana daidai ne, gaskiya ne, kuma har yanzu zaman da ake yi babu wani Appeal, wani hukunci wanda ya soke wannan.
hukunci.
To a taƙaice abin da muke tunani, watakila su gwamnonin tarayyar Najeriya sun dibi abun ta wata huska wadda ba ita ba ce abin da kundin tsarin mulki ya yi magana a kai. Number one, ya za shugaban ƙasa, gwamna, kwamishina, shugaban ƙaramar hukuma, ko wani irin mutum wanda zai shiga public office sai ya ɗauki constitution ya yi rantsuwa kuma ya yi alƙawalin cewa zai kare duk abubuwan da a cikin wannan kundin tsarin mulki. To my surprise, me yasa ba a respecting wannan constitution ɗin nan? Ba canza shi an kai ba, shine wanda ake amfani da shi har yanzu a Najeriya. Har in akwai wani abu, to kwamitin da shugaban ƙasa ya sa na su duba su ba shi shawara. Mun kai volume na bayanai ga wannan kwamiti. In ka ga yadda takardun da muka hada, mun sha wahala, amma dai mun hada saboda mun san abin da muke nema da gaske ne. Baka zuwa neman abu baka da wata hujja ko wani abu. Mun kai memoranda ɗinmu a gaban wannan kwamiti. Kwamitin nan ya karɓi memoranda ɗinmu kuma ya kai da bayanai. Bayanan nan su suka yi qualifying shugaban ƙasa ya ba da wannan executive order number 10. Ga executive order ɗin da aka bayar yanzu kusan shekara ɗaya. Ga hukuncin kotu da muka samu kusan shekara 10. Ga Constitution of the Federal Republic of Nigeria 1999 as amended. To wanda ya tara wa'annan hujjoji, menene kuma zai jira? Kuma wani irin abu ya rage?
To bisa tambayar da tamma, kana ganin me ya hana Attorney General ya aiwatar da umarnin shugaban kasa wanda ke cikin ita waga gundarin odar da aka samu hannu na cewa in ma gwamnoni sun yi biris ga wagga odar da shugaban kasa ya samu hannu, ya yi amfani da damar da yake da ita na cire kuɗaɗen nan daga allocation na jihohi ya tura muku? To me ya hana shi?
To ina ganin ɗan jarida dai abun da ya kamata ka gayyaci attorney general din sai ya faɗa ma me ya hana shi. Tunda ka gani ba attorney general ba ne, ban kuma san dalilin da ya hana shi ba.
Eh, amma
Amma dai na san ba a yi ba. Ba a baya ba don da an ba da an bayat da na sani.
To kun tuntuɓe shi kun ji dalili? A ina nufin kun tuntuɓi Attorney General.
Mun tuntuɓe shi mana tunda mun aika mai da takarda, tunda takarda ita ka magana abin da an ka faɗi. Takardar mu ta stipulated ɗin duk abubuwan da ma baka tunani waɗanda aka rubuta. Mun rubuta mun tura ba office na Attorney General, Commissioner of Justice of Zamfara State.
To.
Saboda haka mu ba mu san dalili ba, ku tambayi Attorney General ya ba ku ansa wannan tambaya. Tunda ni ba Attorney General ba ne. Ni shugabancin ma'aikatan shari'a nake na jihar Zamfara. Kuma matsayina shine wannan oda da wannan tsari na constitution da wannan judgment ba a mai da'a ba, ba a kuma yi amfani da shi ba. Shine muke so waɗanda wannan abu yake hannunsu to su dibi, su tausaya ma waɗanda a gidan yari, su tausaya ma sauran mutane masu tu'ammali da kotu da kuma yanayin da ita wannan ƙasa take ciki. A ba mu abinmu, abin da muke nema na 'yancin gashin kai, a ba mu peculiar allowances ɗinmu, sannan a gyara mu da basic salary namu. Wannan shikenan, ko yanzu an kai wannan abubuwa shikenan fa ne, alhamdulillah, sai mu yi communicate international, mu zo mu yi bari ma in tuna ma shekara 5 da suka wuce, ƙungiyar lauyoyi a tarayyar Najeriya suka rubuta mana takarda cewa suna neman audience da mu.
To NBA
Mun saurare su, magana ta fahimta, ta kyautatawa, ta girmamawa, ta ɗa da uba, family guda ne, abu guda ake ba, cewa su za su yi mediation committee wanda zai tattauna da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi akan wannan abu. Wanda yake ina iya tunawa a lokacin nan Zamfara, Aminu Junaidu, Barista Aminu Junaidu.
Wanda a SA yanzu na gwamna.
Eh, shine chairman na NBA a lokacin. A lokacin ni kuma ina sakatare na ma'aikatan shari'a na jihar Zamfara. Tare da ni muka zo muka zauna, akwai Attorney General Zamfara State a lokacin yana wurin, akwai chairman Nigerian Labour Congress yana wurin, akwai chief registrar, su ne accounting officers na Shari'a Court, High Court of Justice da kuma JSC. Muka zauna tare da su, muka mutunta wannan alkawali da aka yi, aka yi yarjejeniya, aka yi signing MOU cewa za su tabbatar da cewa gwamnati ta yi wannan. Har halin da muke ciki, tun da mun ka wace taron nan, ba wanda ya sake mu da wata magana ko wace iri ce game da wannan abu. To yanzu kaga za mu yi mamakin wata ƙungiyar lauyoyi ta taso yanzu ta ce muna wani abu bayan akwai wancan MOU da mun ka yi.
Ok, sun sake tuntuɓa ko again?
Eh, to jiya ma akwai tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi na jihar Zamfara.
Bello Galadi.
Ya tuntuɓe mu, ya same mu da magana cewa bai kamata mu shiga yajin aiki ba, kula da halin da mutane za su shiga waɗanda a tsare gidan yari da sauransu. Yau da safe ma bayan nasa duk an yi ruhe kotunan da ke Zamfara, kuma ya kawo wata takarda daga Bello Galadi Foundation, ya address ɗinta zuwa ga national president na ƙungiyarmu ta ma'aikatan shari'a, cewa shi a tunani ne, a kuma matsayi ne na mai aikin tawali'u, mai aikin al'umma, yana ganin cewa bai kamata mu shiga yajin aiki a irin wannan lokaci da ake ciki ba, saboda hujjoji da dalilai waɗanda ya gabatar. Na ce to mun gode, mun karɓa, amma me yasa bai yi ba kafin yanzu? Ɗaya. Biyu, me yasa ita gwamnati bai ta ce ta ba mu financial autonomy namu ba? Uku, ai yana da labarin cewa akwai alƙawalla waɗanda tsakaninmu da gwamnati, ba mu ji an yi wata magana ba akan haka. Amma mun gode da kulawa, mun anshi sako ne, kuma za mu isar da sako ne inda ya kamata. Kuma muna godiya da ire-iren su masu kulawa, don wanda ma duk ya kula da kai, har ya kula da abin da kake, ya gwada damuwa ta akan halin da kake ciki, ai masoyinka ne kuma abokin gwagwarmaya ne. Yes.
To yanzu barista, na ce barista, chairman, ya haƙuri saboda ka gama maganar barista. Yanzu wanne irin illa kake ganin wanga matakin naku zai haifar?
To a illolin suna da yawa, sai dai in ɗan tsakaro 'yan kaɗan a yi amfani da su. Na farko, shi yajin aiki kowane iri ne, ba na ma'aikatan shari'a ba, bai da daɗi, bai da amfani, amma dole ce kasa sai an yi shi, domin shi ne makami na ƙarshe wanda ɗan gwagwarmaya ta ƙwadago yake amfani da shi. Na farko, abin da zan yi magana a kan shi, akwai masu laifi waɗanda a hannun 'yan sanda, DSS, civil defense, su ne dai suke prosecution. Mu ɗauka ma har da irin Hisba, su ma suna prosecution, irin NDLEA, su ma suna prosecution. Ba su da kotun da za su iya kai mai laihin na in shi a kai shi wurin gyara hali a aji musu. Kaga illa ce. Na biyu,
Kuma kullum arresting ake yi.
Kuma kullum ana kawo masu laifi. Na biyu, akwai mutane inmate waɗanda suke a tsaje a gidan gyara hali, wanda watakila yau akwai wanda za a karanta judgment ɗin shi a sake shi, watakila wani ya cika sharuɗan beli, an ba da shi beli, in ya kawo sharuɗan nan yau kotu sake shi, babu. Na ƙarshe shine akwai masu civil issues, irin wanda ka bin bashi, rabon gado, aure da sauran abubuwa waɗanda kotu ke yin waɗannan abubuwa, ko seal na agreement kawai, kun yi agreement da wane da wane, kun je kotu ta albarkaci ko ta samu ku seal na tabbatar da wannan mu'amala, ba za ka iya samun wanda zai maka ba. Kaga general public, mutane sun cutu, wanda a tsare sun cutu, masu bukatu sun cutu. Amma muna roƙon Allah ya yahe muna akan wanga abu da muke ciki wanda ya samu kai sanadiyar cutar da wasu. Allah ya sani mun yi ne ba don san ranmu ba, don baya da za mu yi, sai mun yi haka sannan muke ganin cewa abin da muke nema zai yi.
Na yi tambayi ki, mu ci gaba.
Yallaɓai, me makomar harkokin shari'a a idon gwamnati, me makomar harkokin shari'a idan gwamnati ta ƙi sauraron ku?
Ai bai ma yiwa.
A ga ta yi biris tun 2014 kuna
Tun 2014 kuna
Ni dai na faɗa maki bai yiwuwa, saboda waga gaba da an ka zo ita a gaba ta ƙarshe.
To me makomar?
To in bata saurare ku ba sai ku ya?
Ai bai yiwuwa, ai bai yiwuwa, don dole sai ka mutu. Ko ka yadda kai ɗaya baka duniya?
A'a.
A'a.
To saboda haka gwamnati dole ka rubuta ka aje, dole sai ta waiwayo, sai ta diba, kuma sai ta yi abin da an ka ce.
Kai kana da wannan yaƙini?
A ai ka dai san sai ka mutu.
To amma Tsaya ka ji, na sani, amma bari in ma akwai bambanci.
To.
Gwamnatin nan maganar minimum, yanzu ka ɗauki gwamnatin jihar Zamfara.
To.
Misali, kai da kanka ke magana yanzu akwai masu karɓar minimum wage na naira 7,000.
Ba minimum wage ba.
Sorry, akwai masu karɓar da naira 7,000 ma.
Ba 7,000 ba.
Da 500.
Eh, me kace?
Ba shi nika nuhi ba.
A tsaya mana, ai tambaya ce nake so in jefa ma.
Ai shi ne nake gaya ma, ina so ka samu clarification na abin da na faɗa ma.
Baka To me kace game da 7,000?
To me ka ce?
Na ce basic salary, basic salary, gundarin abin da a basic salary ai akwai allowances.
To mu ɗauki basic.
Yanzu in ka ɗauko sai ka gane abin da nake nuhi, basic ɗin da nake magana.
To ci gaba.
In ka ɗauko basic salary na ma'aikacin shari'a wanda an mataki na biyu na albashi, daga biyu muke farawa. Shine ake magana 7,500 basic salary ɗin shi. Amma yana da torchlight allowances, yana da uniform allowances, yana da other allowances waɗanda suka yi accumulating albashi ne kai naira 18,000 ko 20.
Na yadda duk da wannan.
Amma basic na abin da basic na albashi ne bai yi daidai da abin da basic salary na albashin wanda an ma'aikatar ilimi ba, ko library, ko watsa labarai ko sauransu.
Ma'aikatan lahiya kila ko
Shine muke neman a yi equating ɗin shi daga wannan matsayi na wannan zuwa salary ɗin shi.
na dubu bakwai zuwa dubu
In kai plus allowances ɗin shi zai koma 18,000.
Amma minus allowance yana 15.
Amma minus allowances 15.
To yanzu inda ni nake so in kai ka, gwamnati tana kukan bata da kuɗi.
Eh.
Sannan bukatocin nan naku suna buƙatar kuɗi.
Eh.
So kuma ku kuna ganin cewa yanzu wanga shi a mataki na ƙarshe na yajin aiki da kuka ɗauka. Shin idan gwamnati ta yi biris saboda la'akari da hujjar ta na yanzu ga gwamnati aka ji yanzu gwamnatin Kano ga ta nan da yan kwadago ana ja in ja, ta ce rabin albashi ta kai biya don shi abin da ta kai yi.
To ai abun da sa kai ɗan jarida. Eh. Ai shi ne nake so kai ɗan jarida.
So ku yanzu in ta ce idan ta ce idan gwamnatin jihar Zamfara ta ce to ku janye yajin aiki za mu yi muku in an samu, sai ku ya.
Da ka saurari ma magana ta ba kawai ga tambayar. Ai ba ta cewa ai ai ba ta cewa ita gwamnatin Zamfara. Ai ba shi muka nuhi ba. Ai ba abin da yasa na ce ma dole sai an yi.
How?
Good. Ka zo wurin kuma ka zo inda za a baka ansar ta dace da tambayar ka. Su waɗannan kuɗi da kake magana ba wasu baƙin kuɗi ba ne ko sabbi aka so a ɗauko a kawo. A'a, a cikin kasafin kuɗin da ake kawo akwai kason da ya kamata a ba ma'aikatar shari'a.
Wani irin percentage ne?
To ai su can su za su yi working, sun san shi, mun san shi.
A to ai ku da ka agitating ya kamata ku san percentage ɗin da kuke so.
A'a, to mun sani amma dai akwai
Ba da Dr. Anka hake magana, kana magana da al'ummar jihar Zamfara wanda ya kamata su yi sympathizing da kai idan suka kalle ka cikin shirin na yanzu.
na sani. Eh, eh,
Shin kason kuɗin nan yana da girma ne da ɓangaren zartarwa ba su iya cire su su ba su?
baya da girma.
To kashi nawa ne cikin 100?
To wani ɗan kashi ne wanda dokoki suka ba da shi, kuma dokoki za su yi magana a kan shi.
Eh, shi ne ai muna son mu san.
Ai dokokin za ka ai yanzu eh,
Don yanzu abin da al'umma za su yi mamaki, me zai sa a ce abin da doka da ka'ida ta ce gwamnati ɓangaren zartarwa sun kasa basuwa?
eh,
Ku kuma kuna ta magana yanzu mai kallon ka nan zai cewa blind statement kake.
to kai ko eh,
Shin wai wani kaso ne cikin 100 domin ma a fahimci hujjar da kuke da ita?
a'a, ai wato bayani ne ake yi na ilimi da hankali, wanda bai da ilimi ko hankalin abin bai iya gane abin da ake magana a kai.
Kwarai ku.
Ai tunda na ce maka ba muna neman gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauko naira miliyan barkatai ta ba mu ba.
Ai yanzu
A'a, akwai ɗauko budget, shi zai baka ansa wanga abun. A budget na ma'aikatar shari'a na Zamfara, refer to the budget, mi a kasahin abin da an kai ma ware ma ma'aikatar shari'a yana cikin kuɗin da ya kamata a bata a ɗauka a bata.
shin kasafin na ɓangaren manyan ayyuka ko na ɓangaren albashi?
Ai dukkaninsu da recurrent ɗin da capital ɗin duk da kake magana.
Ai akwai da kwaran a capital.
Ai in aka ce an baka gashin kanka, wanga kuɗi ne na albashinka ga su, wa'anga kuɗi ne na ayyukan.
Ai gwamnati na biyan albashi, Allah taimake ka.
Ai ana magana suna biya, amma ya ake biyan albashin?
Ba ku kuke yin kasafin kuɗi ɓangaren shari'a ku kai ba a kamin gwamnati sa hannu?
Ai idan muka yi budget ɗin aka je aka kai albashin ma yanzu da ake magana, ko da yake yanzu na ga akwai wani kwamiti na office na head of service ana decentralization na salary ɗin. Sai ka ɗauko kamar irin sister state ɗinmu, ka koma irin jihar Katsina. Ai kaga sai a ba su quarterly miliyan 500, miliyan 600. Ku yi albashi recurrent da current ɗinku ga sunan wurin, ku yi albashi, ku yi ayyukanku, in kuka kashe ku rubuta ku je a ƙara muku.
To ku nawa aka ba ku?
Kaga suke yi.
Yana ba Katsina miliyan 600.
A to ai mu ka albashin, su can su suke albashi da kansu. Mu kuma Ministry of Finance ke biyan mu albashi.
Kakkai mixin abun nan. Kowace ma'aikatar kuɗi Ai nominal roll mallaka head of service ne.
Wannan gaskiya ne.
Kai ma'aikacin head of service ne.
Gaskiya ne.
Sannan head of service bai producing nominal roll daga office ne. Yana da head of admin a kowace ma'aikata ta gwamnati.
Wannan gaskiya.
Ita take kawo mai nominal roll ya harmonizing, sannan a building payroll akan shi.
Gaskiya ne.
Kaga tsari ne. Don haka har yanzu ku kuka san me kuke kai ma head of service zai bai a biya ku, don ku kuke albashi.
Gaskiya.
Ai kuɗin ɗaya ne ma'aikatar kuɗi ke halbawa as against yanzu wanga tsari.
Eh, gaskiya ne.
Don haka har yanzu ma'aikatar shari'a ke albashi, don ku kuke shirya waɗanda za a biya, ku ke ba da nominal roll, a building payroll saman shi.
To yanzu idan aka ba da 'yancin gashin kai na ma'aikatar shari'a, tana da ma'aikaci guda 3,000, ga kuɗin albashinsu naira miliyan 100, ga kuɗin albashinsu da na ayyukansu da na ayyukan gudanarwa gwamnati ta ɗauko ta ba su. Ina ruwanka da zuwa Ministry of Finance? Duk abin da za ka yi a lokacin da muna yin wannan as of 2000, sai mun yi albashi da kwana 3 4 sannan Zamfara State Government take albashi. So wannan shine tsarin da muke so a dawo mashi, a ba da gashin kan, a ba da kuɗin. Akwai su suna nan, namu ne, cikin kuɗin gwamnatin ake haɗewa, a ba da su sai ayyukan su koma. Ita Chief Judge ita ke da ikon yin duk waɗannan abubuwan matsayinta na chairman na Judicial Service Commission. Sharia Court Appeal ga albashinsu, High Court of Justice ga albashinsu, JSC ga albashinsu, inda akwai customary courts ga albashinsu. Ok, a tahi.
To CJ na da wannan lokacin ma ita da shari'u gaba.
Tana da mana. Ai ita doka to a head of court din.
Ita head of court.
Ai ayyukan nata yawa gare su, functions din suke da yawa. Yanzu bancin zaman ta head of court, Zamfara ita ce chairman na Conference of Chief Judges na Federal Republic of Nigeria.
Yanzu ta samu wanga elevation din. Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci, muka dawo za mu shiga zango na ƙarshe. Shirin mu ne na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna karɓar bakuncin Comrade Abdul Nasir ɗin Baba Gusau, shugaban ƙungiyar ma'aikatan kotuna ta jihar Zamfara, kuma na tattauna ne akan matsalar yajin aikin sai babu ta gani da ma'aikatan kotuna a jihar Zamfara suka tsunduma a yau Talata. Ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa zango na ƙarshe na wannan tattaunawa. Shirin mu ne na Da Wace Kazo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Maudu'in mu a yau, yajin aikin sai baba ta gani da ma'aikatan sha'anin harkar kotuna suka shiga a jihar Zamfara. Kuma muna karɓar shugaban ita wannan ƙungiyar ta jihar Zamfara, Colonel Abdul Nasir Dan Baba Gusau. A yi tambaye ki sai in yi ta ƙarshe ni ma.
Yallaɓai, baya ga 'yancin baku kuɗaɗen gudanarwa kai tsaye, waɗanne matakai za a ɗauka domin canza fasalin sha'anin shari'a a ƙasar nan?
Wai. To, wannan tambaya taki akwai irin ta da na taɓa kallo amma wani masani harkokin shari'a, kuma ya ba da shawarwari daidai gwargwadon fahimta ta da kuma irin sanin da yake da shi akan abun. Wato, shi sauya fasalin tsarin aikin shari'a abu ne mai sauƙi ƙwarai da gaske. Domin ita dai shari'a babban abin take buƙata shine adalci. Sannan adalcin nan ta yaya zai zo? Ta hanyoyi daban-daban ake iya gabatar da shi. Akwai elements, wasu abubuwa waɗanda suke tattaruwa su haɗu su kai ga inda ake iya yin hukunci a shari'a ko kuma ake iya canza fasalin tsari a shari'a. Yanzu akan tsaruka na laihukan da muke da su. Na farko muna da simple offense, muna da capital offense. Sai ka ɗauko capital ɗin shi adda nauyi, Shi ya ɗauki hukuncin kisa. Wannan capital offense da ake magana, abu na farko, waɗanda suke da hannu akan wannan abun su ne masu gabatar da ƙara, gehen 'yan sanda ko kuma DSS ko kuma civil defense. Na farko dai su za su ɗauko rahoton laihin ya faru, su za su samo shaidun da na tabbatar da abin ya faru. Alkali bai sani ba, bai ma san abin da an kai ba.
Sai abin da aka
Sai abin da an kawo mai. Idan suka haɗa case diary ɗinsu, za su tattaro gaba ɗai. Kamin a kawo wanda ake tuhuma da aikata laifi kotu, sai su kai ma Attorney General, shi babban lauyan gwamnati. Shi kuma Attorney General yana da department kala-kala, sai ya duba department ɗin da wannan abu ya shafa, zai tura su ba da legal advice. Nan ne za a ɗauko wanda ake tuhuma da aikata laifi, sai a kai shi ƙaramar kotu, magistrate, sai a kai shi for remand da kuma sauraron me ya faru. Time ɗin da legal advice ɗin shi zai hito, lokacin za a arraign ɗin shi gaban ita babbar kotun jiha. Sai a ɗauko shi daga waccan ƙaramar kotun magistrate a kai shi babban kotun jiha. Idan aka kai shi babban kotun jiha, nan ne alƙali zai sa a karanta mai laihin da ya sa an kawo shi kotu. An kawo ka gaban wannan kotu saboda ana tuhumar ka da aikata laihi kaza, wanda yake wannan laihi ya saba ma doka ta kaza, layi na kaza zuwa kaza zuwa kaza. Time ɗin da ya ba da confessional statement nashi a gaban kotu cewa lalle ya amsa wannan laifi wanda ake tuhuma ta da shi, alkali na da zaɓi guda biyu: ko ya hukuntar da shi akan wannan laifi, ko kuma ya ce bai anshi wannan shaida tashi ba. Ya kana da lauya? Ba ka da. Ya sa lauyan mara galihu ya kare shi.
Legal aid kenan.
Legal aid. Ko kuma ya sa wani lauyan kasuwa nan daga cikin kotun da ake a wannan lokacin ya yi umarni cewa ya zo ya kare shi saboda girman laihin da ake tuhuma ta da shi, wanda ƙarshen hukunci wannan laihi shine kisa. Sannan sai a zo. To, scenario na waɗannan abubuwa da suke faruwa, guda bai yiwuwa ba guda. Saboda haka idan za a tattara waɗannan abubuwa gaba ɗaya, na farko dai 'yan sanda, DSS, civil defense su suke kama masu laifi. Na biyu, Attorney General, babban lauyan gwamnati, shi yake ba da shawara akan laihin da mutum ya yi ya cancanta ko laihin ma ya shi ko bai yi shi ba, a gabatar da shi kotu. Sannan a gabatar da shi kotu, sannan ya dawo kan manyan alƙalai. Su kuma abinda an karanta maka, radda aka karanta maka plea of your charges, are you guilty or not guilty, daga nan shari'a ka za ta yi kickstart. To, abin da ke kawo waɗannan matsalolin na biyu, yau ɗan sanda wanda ya yi binciken wannan laifi yana nan Gusau, aka yi wannan laifi, ya ɗauki shaida, aka kai ma exhibit keeper kayan ajin laifi ya aje. Gobe an mai transfer, an mai da shi Yenagoa.
Bayelsa.
Bayelsa State. In kana so ne ya ba da shaida 28 ga wanga wata da ake ciki, sai an fara rubuce-rubucen signal zuwa wancan inda an kamar da shi wancan ofis, sannan zai taso. In ya taso ya zo, sannan sai ya zo nan zai yi claiming ma kuɗin motar da ya kashe a ofis ɗin Attorney General, ya ba shi kuɗin mota ta da ya kashe, ya zo ya ba gwamnati shaidu akan wani da ya aikata laifi ran kaza ga watan kaza shekara kaza da na wuce. Kayan exhibit na aikata laihin da annan suna can aje, sai an yi biɗa cikin kaya sannan a ɗauko su. Sannan sauran shaidu waɗanda za su ba da shaidu akan laihin, ƙila wani ya bar garin, ƙila wani ya mutu, ƙila wani ya zama incapacitated ma bai da lahiya. To, shi ke kawo delay a justice system ɗin. Amma idan aka yi reform na justice sector ɗin irin wannan, zai sa a samu speedy ga yin abubuwa. Na farko, a samu ƙarin judges, a samu ƙarin manyan alƙalai waɗanda za su yi shari'u. Yanzu kamar nan Zamfara, ina ganin duka high court judges ɗin ba su wuce guda bakwai ba compare to other states inda ake cases. Je Kano, judges nawa gare su? Ka je Ibadan division kawai, nawa gare su? Go to Kebbi State, nawa gare su? Katsina, nawa gare su? So suna da yawan cases ɗin, suna da yawan alƙalai ɗin.
To amma shi idan aka zo wurin reforming na wannan abun, su wayanda abun ya shafa ga wannan, ni wannan ina magana based on ilimin da nake da shi da ƙwarewar da nake da kuma sanin da ni da kuma daɗewar da ni gidan shari'a, na san wayannan abubuwa. So wannan shi abin da zai kawo abin da zai sa a samu speedy ga irin wayannan abubuwa na yin wayannan laihi a gehen manyan laihuka. Gehen simple offense, ƙananan laihuka, akwai laihin da zai zo gaskiya wanda kila har sauraren shi har komi cikin sati 2 ana iya gama shi. Kuma na tabbatar da learned magistrate da muke da su active yanzu a Zamfara State, yana da wuya ga simple offense ya tafi wurin su kaga irin case ya tafi ya wuce wata guda ba a kare shi ba, saboda akwai return of cases da ake kawo. Kuma ita Honorable CJ tana tsawatawa sosai akan wannan abubuwa, kuma suna aiki da ya kamata. Go to Shari'a court, sai ka ta yau ka isko kotu, ka isko alkali da case 60 da wani abu, kuma duk sai ya saurare su. Kuma ga lawyers ciki, wasu ba su da gata, wasu ba su da galihu, wani ba bai ma iya magana ba. In ya zo ma kalli alkali dariya zai yi, daga ƙauye yake, bai san kotu ba, bai san ƙa'idojinta, bai san yadda take ba. Amma dai duk haka nan suke lallabawa, ana tafiya da su, ana ƙoƙari a yi abubuwan. Saboda haka shi yasa muke so kai amma ƙara inganta aikin, sannan a taimake su da abubuwa waɗanda za su taimaka ma aikin a samu wannan cin gashin kai. Shi yasa a taimake su abun ya zama improve insha Allah.
To daga ƙarshe, me kiranka da kuma ban haƙuri ga al'umma?
Haƙuri mun riga mun ba al'umma tun kafin mu shiga. Sai dai in ana so a ƙara ne sai a ƙara. A madadin shugaban ma'aikatan shari'a na tarayyar Najeriya baki ɗaya, Comrade Marwan Mustapha Adamu MNI, wanda yake ma yanzu ya samu haɗari, ya samu kariya ga kafa, yana asibiti Alamin a Kano yana shan magani. Da safen nan ma na dawo Kano wurin ganin shi. Ana roƙo Allah ya ba shi lafiya. Sannan a madadin shi da kuma sauran ma'aikatan shari'a na tarayyar Najeriya baki ɗaya, ni Abdulnasir Dan Baba Gusau, Mainan Sabon Garin Gusau, shugaban ƙungiyar ma'aikatan shari'a na jihar Zamfara, muna ba da haƙuri ga al'umma gaba ɗaya a tarayyar Najeriya da kuma jihar Zamfara baki ɗaya akan rashin jin daɗi ko kuma rashin samun abubuwan da mutane suka nema a ɓangaren shari'a saboda neman haƙƙi da muke yi tsakaninmu da gwamnati, wanda abin bai mai daɗi ba. Muna neman afuwa kuma da Allah a yi haƙuri a yafe mana akan wannan mataki da muke a kansa.
Masu kallon mu, anan zamu ja akala wannan tattaunawa da muka yi tsawon awa 1 cur. Shirin mu ne da ka zo, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers, kuma mun tattauna maudu'i akan matsalar sha'anin yajin aiki da hukumomin ma'aikatan kotu na suka shiga a jihar Zamfara tare da shugaban ita wannan ƙungiyar na ƙasa reshen jihar Zamfara, Kwamar Abdul Nasir Dan Babu Gusau. Rabin muna godiya da ka samu dama ka halarci wannan shirin.
To ina godiya.
A madadin ni kaina Anas Sani Anka da kuma abokin gabatarwa ta
Aisha Usman Ahmad.
Ni nake ce muku ma'asala.